Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, kamar yadda kuka gani a daga taken bidiyon, shine zan nuna muku yadda za ku goge duk wani posting da kuka yi a Facebook. Ma'ana, idan ka yi posting a Facebook, kana da buƙatar ka cire shi daga Facebook, to ta yaya za ka yi ka cire shi? To abin da nake so in nuna muku kenan. Amma idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura mana a social media da duk wani chatting da kake, domin wasu masu amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu ba ku ansa. Kamar yadda na muku bayani shine, akwai wasu lokuta wanda za ku ga cewa za ku tura abu a social media, musamman a Facebook. Bayan ka tura, sai ga kuma cewa akwai illa a wannan abun, ko kuma ya zama laifi. To ya za a ka ci ka goge wannan posting ɗin gaba ɗaya ya fita daga Facebook ɗin? To shine nake so in nuna muku, domin cewa ba kowa ya san yadda za a iya cire wannan ba, ya riga ya shiga duniya ya tafi kenan. To kuma akwai sun ba da dama yadda za ka je ka cire shi hankali kwance ba tare da wani ya san ka samu matsala ba. Abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga manhajan Facebook ɗinka. Misali, idan ka shiga manhajan Facebook ɗinka, yawwa, kamar haka, za ka shiga Facebook ɗinka kamar haka. Bayan Facebook ɗin ya buɗe ma kamar haka, abin da za ka yi na gaba, ga wasu layuka nan guda uku daga nan, sai ka zo ka danna a kansu. Idan ka danna a kansu, kamar haka, za su kawo maka wannan fuskar. Bayan sun kawo maka wannan fuskar, abu na gaba da za ka yi, za ka ɗan zo ƙasa. Idan ka zo ƙasa, sai ka zo wani wuri, gashi nan inda aka sa setting, sai ka danna akan setting ɗin. Idan ka zo, sai ka sake shiga, ga wani wuri nan da aka bada setting. Misali, nan gurin za ka sake shiga. To kaga zai kawo ka wasu abubuwa ne nan gurin, wajen saite-saite ne daban-daban wanda ake a Facebook. Amma fa idan baka san abin da ake ba, abin da kake ba, kada ka shiga ire-iren waɗannan wuraren. Ka bi daki-daki abin da na nuna maka don ka fahimci abin da nake nufi. Idan ka rikita wani abu a nan, to ba za ka samu damar wasu abubuwan naka na Facebook ba za su yi ba, har sai in ka san abin da kake sannan za ka shiga. To abin da za ka yi, sai ka ɗan zo ƙasa. Kana zuwa, ka zo ƙasa, ka janyo shi zuwa ƙasa. Kun gani kamar haka. To kun ga nan gurin nan, sai kun ga wani wuri da aka sa "Your Facebook information". To abin da za ka yi shine, gashi nan zaɓi na biyu, ka gan shi, activity log. Wannan shine activity log, sai ka zo ka danna a kansa. Idan ka danna a kansa, to bayan ka danna a kansa, kun gani ga wani wurin da aka ce "Your post". Kun gani nan aka ce "Your post". To abin da za ka yi, to ba nan kanshi za ka danna ba, ga wani wuri nan ƙasa kaɗan aka ce "Manage your post", sai ka zo ka danna akan wannan manage ɗin. Idan ka danna a kansa, zai buɗe maka wani shafi kamar haka. Idan ya nuna maka, ka gani, to nan gurin zai nuna maka cewa zai nuna duk wani posting da ka yi. Kun ga, ku lura da kyau, nan gurin kaga ranar 23 ga wannan, kun gani gashi na yi posting, ga date nan, ranar 20 ga wata na yi posting. Ga su nan dai haka za ka yi ta gani duka date. Za ka zo, in ka ga dama, sai ka zo kai marking. Idan kai marking ɗinsu, misali ga ɗan akwati nan, kaga duka sun ɗauka ko? Kaga nan ya ce guda 40 ya yi marking. Sai kawai ka zo ka danna trash nan gurin, kun gani, za ka zo ka danna a kai kamar haka, sai ka ce "Move to trash". Idan ka danna haka, ka gani za su goge, amma sai bayan kwana 30 zai goge. Misali, bayan ka haka, sai ka danna shi move to trash. Idan ka zo, zai zo zai shiga wani, zai tafi haka. To shikenan, ka riga ka goge, ka cire shi daga Facebook, babu wanda zai ƙara ganin shi. To ya za ka yi? Ka gani, za kuma ka iya zuwa, ba zai goge gaba ɗaya Facebook ba, zai maƙale har sai bayan kwana 30, to zai fita gaba ɗaya, amma dai ba za a daga ganin shi ba. To abin da za ka yi, in kana so ka cire shi gaba ɗaya, sai ka zo ka sake shiga nan, ga wani wuri nan daga sama da aka ce trash, sai ka shiga ciki. Idan ka shiga cikin trash ɗin, kaga ga su nan waɗanda ka gani abin da na goge, kaga ga su nan. Yanzu kowa za ka, to ya za ka yi? In kana ra'ayi ka dawo da shi, sai ka zo ka yi marking. Misali, za ka zo ka yi marking ɗinsu, gashi nan zai ɗauka, mun gan su. To za ka ce restore. Ga wani wurin da aka ce restore, A nan gurin idan kana so ka goge su gaba ɗaya, ga alamun delete nan gurin, kuma ga alamun restore. Idan ka danna restore kamar haka, za su koma. Za su ce ka tabbata kana so ka mai da su posting ɗin ya koma a ci gaba da ganin su, sai ka danna yes kamar haka, sai ka tura shi. To shikenan. In kuma kana buƙata ka cire shi gaba ɗaya a ranan, kaga ba sai ya kwana 30 ɗin ba, sai ka danna delete bayan ka selecting ɗin nan. Kun gani? To shikenan, yanzu kaga ya riga sun riga sun koma. Yanzu kowa za a ci gaba da ganin su. Maimakon goge wanda kai a yanzu sun koma, za su ci gaba da wannan. To wannan hanya ita ce za ka bi. To sannan kuma kada ku bari dai mu gani kuma bari mu sake shiga wurin wannan ɗin don ƙara tabbatar muku da wani hanya. Idan bayan ka shigo haka, ga wani wuri nan da aka rubuta filter, kun gan shi nan? Za ka zo ka shiga cikin filter ɗin. Idan ka shiga nan, zai baka dama ne, zai ce ka idan za ka ce nan gurin category. Idan ka shiga category nan gurin, misali, zai baka zaɓi ne. Ya kake so? Kana so ka goge duka ne, ko kana so ka goge message ne, ko photo ko bidiyo? Duk zai baka zaɓi. Wannan duk zai nuna maka. Kun gani? To dan dai ku fahimci abin da kyau, shi yasa na sake dawowa nuna muku wannan abu. To wannan hanya ita ce za ka bi ka goge duk wani posting da ka yi a cikin Facebook hankali kwance ba tare da ka samu matsala ba. Idan wannan bidiyon ya burge ka, to ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, za mu baka ansa. Haka zalika, kada ka manta da danna mana alamar subscribe. Na gode.